Ka ba mu sabati, ka tabbatar da dugaduginmu da ƙafafunmu da zukatanmu. Muna roƙonka ya Rabbi ka karɓi shahadar shahidanmu, ka riskar da su da rayayyun da kake azurtawa, kuma ka sa duk cikansu za su dawo don taimaka ma Alƙa'im wajen nan insha Allah a lokacin raja'a. Allah ka dawo da su duk cikansu ya zama su. Wani lokaci ma nakan ce ko kila Alƙa'im yana ɗiban mataimaka ne, sai ka ga wasu ya kamata a ce sun zauna don ana muna matuƙan buƙatar su, amma dai sun tafi kuma su. Kila kuma dai Ƙa'im ne ce su su zo sa yi jihadin nan. Allah haka mun muna fata Allah ta'ala zai dawo da shahidan. Wani janibi da ban faɗa ba, amma mai yiwuwa na faɗa wani lokaci, na cewa akwai waɗansu mutanen da muke musu hukuncin mafƙudai, cewa ba mu gansu ba ne, ko ba lura ba. Amma tun da ba mu da tabbacin wane ne takamaimai ba mu gan shi ba, wata rana za mu gan shi. Saboda haka za mu ɗauka dai wanda mu gan shi ba, sai mu ce mishi ya yi shahada. In kuma Allah ta'ala ya ƙaddara wata rana za a gan shi, don akwai tafa'ul da muke samu da dama na cewa lallai akwai wasu mutane da ainihin ba a san inda suke ba, amma kuma suna da rai. Sun yi wayannan mutane azzaluman sun riƙe su. To kuma ba wata sila da ake samu da su, ba a jin wani ɗuriyar su sam. Saboda haka wala Allah wata rana, wata rana mu ga waɗansu mutane, to shikenan sai mu murna biyu yanzu, mu ji ɗacin rai mu ce sun shahada, mu kuma musu addu'a matsayin shahidai. In kuma sun dawo shikenan, shahidi ya dawo kenan, ba sai kuma ya ci gaba da abin, wata rana ya yi shahada. Na ga cikin, ina kallon wasu masu murnan fitowar mu, har wani wasu cikin suna wani slogan, "Ya mutu ya dawo, ya mutu ya dawo." Shi kenan, wato kenan, wato kuma masu yunƙurin kisa, to gashi kuma Allah bai yarda ba. Yawa. To shi kenan dai, amma dai duk dai za mu yi fatan cewa dai kawai shi kenan mun sallama ma Allah sai yadda ya yi. Muna fata Allah ta'ala karɓi shahidanmu, kuma ka rayar da su tare da wanda ke rayayyu ababen azurtawa, ya kuma dawo da su don taimaka ma Imam Al-Mahdi. Muna roƙo Allah ta'ala ya ba mu sabati. Allah.